Shekararsa 2 akan karagar mulkin jihar Kano, duk da irin ƙalubalen da ya ringa samu, bai gaza ba wajen sauke faralin da ke wuyansa. Daga cikin ayyukan da tarihi ba zai manta da shi ba, akwai tura ɗalibai ƙasashen ƙetare domin faɗa ilimi a mabambantan fagage.
Kwankwasiya.
Sai batun auren zaurawa, duk mutumin da ke Kano ya san irin alfanu da muhimmancin da wani al'amari ke da shi.
Matukar al'umma ana yin aure a cikinta, Allah ba zai gushe ba yana turo albarka a cikin wannan al'umma. Tunani ne irin na Yahudawa cewa aure yana kawo talauci.
Yadda ka bada umarni, mai girma gwamna, jiya an ɗaura auren waɗannan mata 1,531.
Akwai batun kwato asibitin Hasiya Bayero, wanda a gwamnatin da ta shuɗe ne ya faɗa hannun 'yan sari. Tuni gwamnan Abba Kabiru Yusuf ya ceto wannan asibiti, an kuma ɗaga darajarsa ta fita da domin a halin yanzu magani kyauta ake bayar da shi. Hakanan kuma dukkanin wata kulawa da ake bawa ƙananan yaran, kasancewar asibitin da ƙananan yara ne, ita ma kyauta ake bayar da ita.
Muna godiya ga Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano. Muna daɗa jinjina masa akan ayyuka da yake yi na alkhairi. Allah ya bashi lafiya da zaman lafiya. Allah ya kare shi daga miƙiya na gida da na dawa. Ubangiji Allah ya ƙara taimaka masa akan aikinsa.
Tun da batu ake na harkar lafiya, bari mu ɗauko wancan tsari da ake kira Abba Kiya. Tsari ne wanda ake ba wa masu ƙarfi da masu rauni kulawa kyauta, har ma da masu ciwon amosanin jini. Shiri ne wanda ke gudana ƙarƙashin hukumar taimakekeniyar lafiya, wato KACHMA, Kano State Contributory Healthcare Management Agency.
Gwamna Abba Kabiru Yusuf suna kula da mu iya gwargwado. Mun fa gode, Allah ya sa su fi haka. Allah ya sa ko da yaushe su fi haka, Allah ya saka da alkhairi, tunda ba mu da kuɗin da za mu iya siyan wannan magani.
Da da kuɗi muke siya, amma yanzu kyauta ake bamu. Kuma iya wannan magunguna kawai ya isa a ce an jinjina wa gwamna, saboda taimakon mara lafiya ai ba ƙaramin abu bane. Kuma wani sa'in da kuɗin da za a siya, wani sa'in babu. To amma yanzu magunguna ne kaga kyauta aka bani, kusan maganin naira 4,000 da wani abu.
Gwamnan Abba Kabiru Yusuf shine ya samar da wani tsari wanda tsarin yayi kamar da tsarin gagaro koyo. Tun da gwamnan Abba Kabiru Yusuf ya kaddamar da dokar ko ta ɓaci akan harkar ilimin jihar Kano, ake ta ganin ci gaba a kowane ɓangare. A halin yanzu zancen da ake harkar kayan koyo da koyarwa, bencinan zama da ƙarin malamai, abin kullum ƙarfin ƙasa yake yi. Harkar ilimin ta ɗauki saiti.
Yau mun ƙaddamar da biki na raba kayayyaki na karatu na ɗalibai tun daga firamare zuwa makarantun sakandare.
Shine kuma gwamnan da ya zo da wani al'amari wanda a iya cewa ya yi kamar da tsarin gagara koyo, tsarin bawa yara ɗaliban makarantar firamare uniform kyauta. A halin yanzu dukkanin wani ɗalibi ɗan aji da ke faɗin jihar Kano, gwamnan Abba Kabiru Yusuf ya ba shi kayan makaranta, ma'ana uniform kala biyu. Harkar ilimin sana'o'i kuwa da horar da matasa akan al'amura daban-daban, tuni na kiya ta ƙara yin nisa, domin kuwa akwai makarantu da gwamnatin baya ta rufe na horar da matasa sana'o'i da kuma ayyuka daban-daban. Tuni mai girman Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya dawo da wayannan makarantu cikin hayyaci, sun kuma ci gaba da yin aikin su yadda ya kamata. Batun mata kuwa, iyayenmu, tsari na nan na ci gaba da gudana na tallafin jari da ake basu, wanda kowanne wata ake ba mata akalla 5,200 jarin naira 50,000 50,000 domin sana'o'in dogaro da kai. Gwamnan na Kano shine ɗaya ɗayan gwamnan da ya fara bin sahun gwamnatin tarayya wajen biyan mafi kankanta albashin naira 71,000. Tuni wannan tsari ya yi nisa. Uwa uba ko mai ganin sauraro, ma'aikacin gwamnatin jihar Kano baya shige 25 ga wata bai ji ƙararrawar albashinsa ba. Akwai batun ɗalibai waɗanda suka je ƙasar Cyprus tun a ƙarshen gwamnatin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso domin samun digiri akan harkar likitanci da kuma injiniya. Waɗannan ɗalibai gwamnatin da ta gabata ta fandar da tsarin su. Akwai batun haƙuna waɗanda za a biya wannan makaranta domin su karɓi shaidar kammala karatu, amma ina abin istira. Yanzu ko zancen nan da ake yi, gwamnan Abba Kabiru Yusuf Abba Gida Gida ya biya dukkanin waɗannan haƙuna, an karɓo takardunsu, an kuma danƙa kowane ɗalibi. Uwa uba kuma shine an ba wa kowane ɗalibi daga cikinsu gurbin aikin yi a gwamnatin jihar Kano. Dukkanin wani sibar na bayye da wata kalmar suna da ake yi a cikin dukiyar al'ummar jihar Kano da suna ana haska fitilun Kano, wai cewa ana amfani da diesel, yanzu wannan abin shi ma ya zama tarihi. Mafi rinjayen fitilun cikin birnin Kano an da su masu amfani da fasahar hasken rana, ma'ana sola. Hakan mafi rinjayen ƙananan hukumomi su ma idan ka je haka za ka ga haske tarkwai, ko allura ka kayar za ka ɗauka. Batun tituna ko birni da karkara suna na ana sabunta su rututu, wasu kuma ana yin sababbi. Bayan wannan ko mai ganin sauraro, kasancewa gwamnan namu injiniya ne, ya gane cewa mafi akasarin abin da ke kashe wasu titunan shine rashin nagartaccen hanyar ruwa. Ana nan ana tona musu hanyoyin ruwa, wasu titunan suna falan ɗaya, a halin yanzu an mai da su kwar biyu. Yana daga cikin namijin ƙoƙarin wannan gwamnatin Biyan haƙƙunan garatuti na 'yan fansho wanda aka share shekara 8 ana ɗanɗana musu azaba. Mutum ya gama aikinsa tsawon shekara 35 amma haƙƙunansa sun gagara biya, ba su ga tsuntsu ba su ga tarko. Gwamna Alhaji Abba Kabiru su ce a'a, wallahi ba zai lamanta ba. Kawo zuwa yanzu an biya kaso mai tsoka daga cikin waɗannan haƙuna, don haka su mata suke meti meti. Mai girma gwamna, mun gode, thank you very much.
Ai wallahi tallahi wallahi malam, in na gama su ma sun ɗan canza buƙatar ce, ai wannan rana ce ta farin ciki. Ai wannan ranar, wannan mai girma gwamna, insha Allah bayan ma yi shekara 8 Allah ta sai yayi shugaban ƙasan Allah da.
Masu sana'o'in hannu da masu aikin shara a Kano cewa suke sun aminta. Go ahead Abba, Abba gwamnan talakawa. Duka wannan na zo muku ne a wani ɓangare na murnar kewar shekara biyun Alhaji Abba Kabiru su akan karagar mulkin jihar Kano, wanda mintuna kaɗan ba za su ishe mu kawo muku ruwan rubdugun dimokuraɗiyya ke malala a cikin jihar Kano ba yanzu, sai dai ku ɗan dakace mu, za ku ci gaba da jin mu da sauran ayyukan da Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya yi a fagage mabambanta. Na gode kamar kowane lokaci, naku Yusuf Yaro YY SA Videography 1, mai taimakawa gwamnan jihar Kano na musamman akan harkar bidiyo daga ofishin gwamna.